جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا.
وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, 10 ga watan Rabi'un Thani, daren 11 ga watan Rabi'un Thani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 11, miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah ya ji kanshi da rahama, wanda yake unguwar Ƙaura a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Karatunmu na yau karatu ne daga littafin As'ilatun Qadat Shabab Shi'ati ila al-Haqq, ko? Za mu tashi ilzami na nawa? Za mu tashi 138, ilzami na 138 ko na 137. Malam ya ce, yadda'i shi'atu mahabbata alil baiti wa itratin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In shi'a suna da awar soyayya da ƙauna ga ahlul baiti da kuma ‘ya'yayen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Suna yin wannan da'awar, haka ne? To da'awa, tunda Allah maɗaukakin sarki ya bai wa mutane baki, za su iya yin da'awar duk abin da suka ga dama. Sai dai kowace da'awa aka yi ta, to ba kawai daga yin da'awa mai da'awa za a amsa da'awarsa ba, sai in ya zo da dalili da hujja da bayani. Haka ne? Da'awa idza lam tuqam alaiha bayyinatun fa ashabuha ad'iyahu. To 'yan shi'a suna riya cewa wai su masoya ahlul baiti ne da kuma zuri'ar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Walakinnana najidu indahum ma yunaqidu hadhihi al-mahabba. Sai dai wanda ya bibiye su, ya bibiye addinin su, zai ga akwai abubuwa masu yawa da suke warware wannan da'awar tasu. Akwai ayyuka da zantuttuka da suke ƙaryata da'awarsu da suke yi da bakinsu na cewa suna ƙaunar ahlul baiti. In aka bibi zantuttukansu da rubuce-rubucensu da ayyukansu a aikace, waɗannan suna ƙaryata da'awarsu ta soyayyar ahlul baiti da zuri'ar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun gane? Haisu an karu nasaba ba'd al-itra. Daga cikin abin da ke warware wannan da'awar, in shi'a sun ƙaryata nasabar wasu daga cikin ƴaƴayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ga ka Ruqayyata wa Ummi Kulthum ibnatay Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar Ruqayya radiyallahu anha da Ummu Kulthum radiyallahu anha, dukansu su biyun ƴaƴayen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne, waɗanda Khadijatul Kubra radiyallahu anha ummul mu'minina ta haifa. Mun ga ummul mu'minina Khadija radiyallahu anha ita ta haifi shida daga cikin ƴaƴayen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ita ta haifi Alqasim, ita ta haifi Abdullahi, ita ta haifi Zainab, ita ta haifi Ruqayya, ita ta haifi Ummu Kulthum, ita ta haifi Fatima radiyallahu anil jami'. An gane? Amma 'yan shi'a sai suke ƙaryata dangantakar Ruqayya da Ummu Kulthum Zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa ba jininsa ba ne, ba 'ya'yansa ba ne. To wannan soyayya ce ko ƙiyayya? Gawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kansa da kuma zuri'arsa su kansu. An gane? Wa akhrajul Abbasa amma Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa jami'a auladihi. Hakanan sun fitar da Al-Abbas, babban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi kuma Al-Abbas Allah ya ƙara yarda a gare shi. An gane? Al-Abbas shine mahaifin Abdullahi ibn Abbas. Mun sani Al-Abbas babban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, tarihi ya tabbatar da wannan, ba wanda ya isa hana, ba mai iya korewa. Tun daga shi har ya bar zuri'a, to ta ina ko za a bice wannan hasken? Mun gane jama'a? Kowa ya san Al-Abbas dan Abdul Muttalib ne, kamar yadda Abdullahi dan Abdul Muttalib ne. Abdullahi shine mahaifin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane? To shi kuma Al-Abbas kanin shi ne, kanin Abdullahi, dan uwan shi ne. Mun gane jama'a? Yanzu shi me matsayin Abdul Abbas a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Babbansa, dan uwan mahaifinsa ne. To ta yaya dan uwan mahaifinka zai zama baya cikin ahalinka? Mun gane? Yan Shi'a sun fitar da Abbas da dukkan ‘ya'yayensa gaba ɗaya daga cikin da'ira ta Ahlul Baiti. Me suka yi musu? An gani? Me suka yi musu? Ƙiyayya ce, dan ba ahlul baitin ake ƙauna. Da Ahlul Baiti ake ƙauna, to duk wanda ya jibinci wannan, musamman mai imani daga cikinsu, wanda ya yi imani, dole a so shi a ƙaunace shi. Ko? A daidai lokacin da suka shigo da Abu Talib, suka ce yana cikin Ahlul Baiti. An gane? Abu Talib shine mahaifin Aliyu radiyallahu anhu. Abu Talib ya koma ga Allah mahaliccinsa, bai ma karɓi musulunci ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mun gane jama'a? Ƙarshen abin da ya faɗa shine huwa ala millati Abdul Muttalib. Shi ya zaɓi ya mutu a kan tafarkin mahaifinsa Abdul Muttalib. Kun ga da Abdullahi da Abbas da Abu Talib dukansu ‘yan uwan juna ne. Eh? Mun gane wannan? Waɗannan ukun dukansu ‘yan uwan juna ne. Amma sai suka shigo da wanda bai shiga ba, suka kuma fitar da wanda yake ciki. Ba wai shi kaɗai ba, har zuri'arsa gaba ɗaya, ‘ya'yayensa duka, su Abdullahi ibn Abbas, su Ubaidullahi ibn Abbas, su Alfadlu ibn Abbas da makamantansu. An gane? Suka ce waɗannan ba sa cikin Ahlul Baiti. Wannan soyayya ce ko ƙiyayya ga Ahlul Baiti? Eh, ƙiyayya ce. Malami ce wa Zubair ibn Safiyyah ammati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan yan Shi'a sun fitar da Az-Zubair, wanda Az-Zubair shine Ibn al-Awwam. An gane? An gane jama'a? Shi kuma mahaifiyarsa ita ce Safiya bintu Abdul Muttalib. Safiya me matsayinta kenan wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Gwaggonsa ce. To sun ce Az-Zubair ma bai da alaƙa da su gaba ɗaya. Ko da dai alaƙarsa ta dangin nono ne dai ya shafe su ko bai shafe su ba? Eh? Wa hum yubghiduna kathiran min auladi Fatimah radiyallahu anha bal yasubbunahum. Malami ce in Shi'a suna nuna kiyayyarsu Ƙarara akan da yawa cikin ƴaƴayen Fatimatu Zahra radiyallahu anha, wacce suke da'awar wai suna ƙaunarta. An gane? Suna nuna ƙiyayya har ma da zagi ga wasu daga cikin 'ya'yan Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. Ka Zaid ibn Ali, kaman Zaid ibn Ali ibn Abi Talib, wa ibnihi Yahya, kamar Yahya dan Zaid ɗin, an gane? Wa Ibrahim wa Ja'far ibn Musa al-Kazim, kamar Ibrahim da Ja'far dukan su biyun 'ya'yan Musa al-Kazim ne, suna nuna ƙiyayya har da zagi a gare su. Mun gane jama'a? Wa Ja'far ibn Ali akhi imamihim al-Hasan al-Askari, haka nan suna nuna ƙiyayya da zagi ga Ja'far ɗan Aliyu, ɗan uwan wannan wanda suke da'awar cewa shine imamin su na 11. An gane? Al-Hasan al-Askari kenan. Wa ya'taqiduna anna al-Hasan ibn al-Hasan al-Musanna wa ibnahu Abdullah al-Mahdha wa ibnahu Muhammad an-Nafs az-Zakiyya irtaddu. Daga cikin aqidar 'yan Shi'a suna cewa Al-Hasan, wanda shi Al-Hasan ɗin nan ɗan Al-Hasan ne, an gane? Ɗan Al-Hasan ɗan Ali ibn Abi Talib. Shi wannan Al-Hasan al-Musanna ɗin shi ake wa laƙabi da al-Musanna, an gane? Da shi da ɗansa Abdullahi al-Mahd, Abdullahi an yi mishi laƙabi da al-Mahd, an gane? Da ɗansa kuma Muhammad wanda ake kira an-Nafsu Zakiyya, an gane? Aƙidar wasu daga cikin 'yan Shi'a shine waɗannan mutanen irtaddu, sun yi ridda. Wannan soyayya ce ga ahlul baiti ko ƙiyayya? Wa haka za ta gadu fi Ibrahima ibn Abdullahi. Haka nan aƙidar su kenan ga Ibrahim ɗan Abdullahi, Abdullahi al-Mahd ɗin can, an gane? Da Zakariya ɗan Muhammadul Baqir, wa Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Husayn ibn al-Hasan, da kuma Muhammad ɗan Abdullahi ɗan al-Husayn ɗan al-Hasan ɗan Ali ibn Abi Talib. Dan abi ya fito fili, mun gane? Wa Muhammad ibn al-Qasim ibn al-Husayn, haka nan Muhammad ɗan al-Qasim ɗan al-Husayn ɗan Ali ibn Abi Talib, da Yahya ibn Umar, da Yahya ɗan Umar ɗan al-Husayn ɗan Aliyu ɗan Abu Talib, an gane? Waɗannan mutanen dukansu suna cikin tsakon ahlul baiti na asali, an gane? Amma 'yan Shi'a sun ce waɗannan ma riddaddu ne, kuma su suka riddantar da su, ba wani aiki da suka yi da ya riddantar da su. Ƙiyayya ce da gaba, don ka gane cewa an fake da ƙaunar ahlul baiti ne saboda cimma wata manufa, an gane? Ya ce fa aina da'a'u mahabbati ahlul bait, to ina da awar da ake ta ƙaunar ahlul baiti anan? Wa yashhadu li dhalika maqulatu ahadihim, abin da ke bada shaida akan wannan shine zancen ɗayan su da yake cewa inna sa'ira banil Hasan ibn Ali kanat lahum af'alun shani'atun wa la tuhmalu ala taqiyya. Wai sauran ƴaƴayen Al-Hasan gaba ɗayansu, Al-Hasan ɗan Ali ibn Abi Talib kenan, an gane? Wai kanat lahum af'alun shani'a, sun riƙa aikata wasu irin munanan ayyuka.
Wala tuhmalu ala taqiyya, kuma irin ayyukan da suka riƙa aikatawa ba zai yiwu a ɗora waɗannan ayyuka akan cewa taqiyya ce suke yi ba. Mun ga inda wannan addini ne na gaskiya, kuma da Ahlul Baiti ake so da gaske, kuma akwai taqiyya cikin addini na gaskiya, to da kamata ya yi maimakon a kyau a munana musu zato, kamata ya a kyautata musu zato ko da sun yi miyagun ayyuka. Sai a ce sun aikata irin waɗannan ayyukan ne a babin taƙiyya, kamar yadda suke ba da kwaba ga waɗanda suka ga dama cikin waɗanda suke so, cikin abin da suke ƙirƙira na ƙarairayi. Mun gano? Amma suka ce wai ‘ya'yan Alhassan, sauran ‘ya'yan Alhassan gaba ɗayansu su riƙa aikata miyagun ayyuka, ayyukan da ba zai taɓa yiwuwa ka ce wai taƙiyya suke yi. Ila mun gane jama'a. Idan ka duba Tanqihul Maqal nasu ɗin Shi'a za ka gani juzu'i na 3 shafi na 142. Ya ce bal a'zamu min hadha wa adha, abin da yafi wannan girma, anna shi'ata yukaffiruna jami'a ahli albayti fil qarni al-awwal. Abin da yafi wannan tashin hankali, ɗan Shi'a suna kafirta dukkan Ahlul Baiti gaba ɗaya a karnin farko, waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan. Waɗanda suka yi imani daga cikin su ma 'yan Shi'a sun kafirta su. An gani? Haisu ja'a fi akhbarihim wa masadirihim al-mu'tamada, ya zo a cikin labaransu da manya-manyan littafansu abin dogaro a wurinsu, annan nasa ba da Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irtaddu illa thalatha. Wai dukan waɗanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun yi ridda bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, illa thalatha, banda mutum uku. Bari ku ji suwaye mutum uku. Salman, suka ce banda Salman Farisi shine bai ridda ba, wa Abu Dharr, banda Abu Dharr al-Ghifari shi ma bai ridda ba, wal Miqdad, da Miqdad ibn al-Aswad wai shi ma bai ridda ba. Idan ka cire waɗannan uku, sauran duka sun yi ridda. Wa ba'dhum yusiluhum ila sab'a, wasu daga cikin 'yan Shi'a sun ƙara faɗaɗa da'irar waɗanda aka bar su a musulunci ba a fitar da su ba cikin sahabbai zuwa mutum bakwai. An gane? Wa laysa fihim wahidun min ahli albayt, kuma duka bakwai ɗin nan kakaf babu wani mutum ɗaya daga cikin su da ya fito daga cikin Ahlul Baiti. Su kuma suna ina kenan? Eh, suna cikin riddaddu. Wannan aƙidar 'yan Shi'a kenan. Sun san abin da suka faɗa ko ba su sani ba, haka suka faɗa. Amma yau inda za ka haɗu da ɗan Shi'a ka kawo mishi wannan, ka kawo riwayar da sun inganta ta a littattafansu na addininsu, sai nemi maka tawili. An gane? Amma wannan ai a fili yake ko. Faqad hakamu ala al-jami'i bil kufri war ridda, sun yanke wa dukkan sahabbai gaba ɗaya hukuncin ridda, cewa sun kafirta sun yi ridda. Wal iyadu billahi, Allah shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa laqad qama al-Hasan radiyallahu anhu raghma kasrati ansarihi bitanazuli anil khilafati li Muawiyah radiyallahu anhu. Al-Imam Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma, tare da yawan magoya bayansa, tare da ƙarfin sojinsa, Da waɗanda suke shirye su ba da jininsu su mutu saboda shi, an gane? Amma duk da haka Alhassan radiyallahu anhu ya ce ya sauka daga matsayin da aka zaɓe shi na imam khalifa, ya bar wa Muawiya ɗan Abu Sufyan radiyallahu anhu jami'an. An gane? Al-imam al-Hasan ya yi wannan a shekarar hijira ta 40, amal jama'a kenan, an gane? Bainama qama akhuhu al-Husayn radiyallahu anhu ma qillati ansari bi munaza'ati Yazid ibn Muawiyah wal khuruj alayhi. A daidai lokacin da al-imam al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ma shi kuma tare da ƙarancin mataimaka, tare da ƙarancin magoya baya, babu soja a hannun shi, babu makamai a tare da shi. Mun gane jama'a? Shi kuma ya fito yi jayayya da Yazid dan Muawiya, ya kuma fito na fito da shi. A lokacin Yazidu shine khalifa. Yanzu da aikin Alhassan da aikin Alhussein duka iri ɗaya ne? Eh? Ko ayyukan sun ci karo? Eh? Duka za su zama daidai ko akwai daidai akwai wanda ba daidai ba? Eh? To, wakilahuma, dukansu biyun da Alhassan da Alhussein imamun ma'sumun inda Shi'a. Sun ce dukansu biyun kowanne imami ne masumi, shugaba ne wanda baya kuskure, baya mantuwa, baya kuskure, wani abu na shauni baya kama shi, wata zamiya ba ta ɗibarsa. An gane jama'a? Fa in kana fi'lul Hasani haqqan wa sawaba fa fi'lul Husaini batil wal aksu bil aks. Sai malami ce idan abin da al-Imam Hassan ya aikata daidai ne, to abin da al-Imam Hussein ya aikata kuskure. Idan ko abin da al-Imam Hussein ya aikata shine daidai, to abin da al-Imam Hassan ya aikata wannan kuskure ne. Domin baya taɓa yiwuwa a ce kowanne yana kan daidai. Mun gane jama'a? Ba wai a tsaya a ce wai daidai ne ko ba daidai ba ne. Abin da za mu fahimta dai kawai akwai wanda ya daidai a cikinsu, akwai kuma wanda ya kuskure. Al'imamul Hassan lokacin da ya abin da ya yi, sahabbai sun jinjina mishi, wasu kuka suka dinga yi a wurin, suna tuna ran da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna ibni hadha sayyid, ce wannan ɗana da kuke gani shugaba ne, jagora na gaske na gari ne. Wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'ataini azimataini min al-muslimin. Allah zai sulhunta tsakanin ɓangarorin musulmi guda biyu masu yaƙi da juna. A nan wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yabi aikin da Alhassan ya yi tun kafin ya aikata, tun yana ƙarami shi. Shi yasa ranar da ya ce ya yi tanazuli daga wannan kujera ta khalifanci ya bar wa Muawiya don a tsare jinin musulmi, a daina zubar da jinin hakan. Wasu daga cikin sahabbai suka fashe da kuka suna tuna wancan lokaci. Aka kwana cikin farin ciki ana murna. Al-Imam Hussein radiyallahu anhu lokacin shi yana Makka, an gani? Lokacin da zai baro garin Makka, akwai da yawa-yawa cikin sahabbai da suka hana shi. Abdullahi dan Abbas ya hana shi fita, Abdullahi dan Umar ya hana shi fita, duka sun nasihance shi da ire-irensu. Amma al-Imam Hussein ya ce shi ya riga ya shirya kuma ba ja da baya zai ji, domin mutanen Kufa Sun riga sun mushi mubaya'a, zai je ya haɗu da sojojinsa a Kufa don a kifar da gwamnatin Yazidu ɗan Muawiya. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, a'a, kar ka je, in ka je kashe ka za a yi. Da wannan ne ma wasu malamai suke cewa ashe abin da ake kira huruji, an gane, idan mutum ya aikata shi kai tsaye a wannan aikin ba a ce mishi dal mudil, ɓatacce mai ɓatar. Domin kowa ya san abin da al'imamul Hussein ya fita yi, wannan huruji ne ko ba huruji ba? Eh, huruji ne. Amma shawarar da sahabbai suka riƙa baiwa al-Hussein shine karkaje, baka da ƙarfin tunkararsu, in ka je kashe ka za a yi. Mutanen Kufa su suka kashe mahaifinka, ba za su iya tsayawa a bayanka ba, za su kashe ka ko su miƙa ka a kashe ka, karka yadda da su. Amma kaddara idan ta kira ba makawa, an gane? Su malamai suka ce wannan abin da suke gaya mishi, inda a ce irin wannan huruji din, an gane, yana sanya mutum ya zama cikin batattu, da za su ce mishi ne a'a, karkaje don wannan huruji ne, kuma irin wannan hurujin bata ne, an gane? Amma abin da suke ce mishi karkaje, in kaje za a kashe ka. Shi yasa aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce idan shugaba ya saki hanya, ya saki layi, ya bayyana kafirci karara, an gane, to idan akwai ƙarfi da shiri da tanajin da in aka tunkare shi za a iya kifar da gwamnatin shi, ya halasta a yi haka. Suke cewa ma ya waje ba, an gane? Ba kamar yadda wasu suke cewa wai a'a, kowane irin nau'in huruji dalal ne ba, a'a, ba haka ba. Ila mun gane jama'a. To al-Imam Hussein ya fita ya kuma je, wannan fitan da ya yi shine ya zama sanadi da dalili na zubar da jini na kashe shi radiyallahu anhu. Ba ma goyon bayan kashe shi. Waɗanda suka kashe shi sun kashe shi bisa zalunci, domin abin da ya niyya in ya fasa, an gane, ya janye ya fasa, amma duk da haka suka ce sai dai su kama shi su ɗaure shi a kai shi wurin Abdullahi Ibn Ziyad, shi kuma ya tasa ƙeyarsa zuwa wurin Yazidu ɗan Muawiya, ya ce ba ku isa ba, an gane? Suka kewaye shi, abin da ya faru ya faru har aka kai ga an kashe shi. Ahlus sunna wal jama'a ba sa farin ciki da wannan, amma kaddara ce ta riga fata. Kuma irin shiri da tanaji da Allah ya yi masa a gidan aljanna, shugaba ne cikin shugabanni na matasan gidan aljanna, yana buƙatar yi irin wannan mutuwar, irin wannan shahadar, an gane jama'a? To abin da ya faru da Al-Hussein ke. Almuhim dai, aikin da mutum biyun suka yi sun yi hannun riga, akwai wanda yake daidai, akwai wanda yake ba daidai ba. Kuma irin wannan bayanin za mu gane abin da Alhassan ya yi shine daidai, abin da Imamul Hussein ya yi shine wanda yake ba daidai ba. Duk da ya gyara, ya janye, ya fasa, an gane, amma wannan bai hana faruwan abin da ya faru ba. Don wannan ne Ahlus sunna wal jama'a suke tir da Allah wadai da tsinuwa ga waɗanda suka kashe al-Imam Hussein. Aqidar mu kenan, an gane? Nawasib suna murna da wannan, su kuma yan Shi'a sai suka capitalizing akan wannan, suka tara addinin gaba ɗaya suka mai da shi a ƙarƙashin wannan.
Kuma Ahlus sunna wal jama'a ba wani abu da zai faru a ce ba za a manta da shi ba, kullum ai ta jaddada shi na bakin ciki. Ba a haka addini. Ba mu da wata rana ranar bakin ciki mu a addini. Mu ummatu tafa'ul ne, ba ummatu tasha'um ba. An gane? Idan akwai wani abu na alkhairi shine ake riƙewa, a ta jaddada shi, amma ba sharri ba. Kar kuma wani ya ji na ce wani abu na alkhairi ya ce to ai mu shi muka riƙe muke maulidi. Ya to ai ku maulidin ku da kuke yi biki ne kuke yi wanda bai da asali a addini, kuma kuna ta mamure ne a duhu, kuna neman lokacin da kun ba a ma san yaushe ne ba bidabti. An gane bikin maulidi ba? A wani wata aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Riwayar da ta ce Rabiul Awwal riwaya ce da'ifa jiddan. An gane? Riwayar da ta ce 12 ga watan Rabiul Awwal ita ma riwaya ce da'ifa jiddan. Mun gane jama'a? Kuma sai kuka tattaru kuka tare a nan wurin. A tsawon shekara ba abin da kuke yi sai wannan lokacin. Ai tabbas zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alkhairi ne ga al'umma, domin aiko shi ne ya canza tsarin tafiyar duniyar gaba ɗaya. Haske na imani ya bulla ya bazu ya yaɗu har ya kai duk inda ya kai a yau. An gane? To cikakken masoyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na hakika shine wanda a kowane numfashi nashi, a kowane motsi nashi yana tuna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya kuma yi abin da Annabi ya sa shi a kowace gaba cikin gabobi na al'amuransa da yake gudanarwa a yininsa gaba ɗaya. Kaga a rayuwarka gaba ɗaya ba za ka manta da Annabi ba ke. Mun gane jama'a? Ta haka ake nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce yanzu ka shiga masallaci ka shigo da kafar dama, haka ne? Sannan ya faɗi addu'ar da za ka yi, ce bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi allahumma ftah li abwaaba rahmati. Rahama ka zo nema a masallaci. Ya ce in za ka fita, ka fita da kafar hagu. Kuma in ka shigo masallaci, ya ce kar ka zauna sai ka yi raka'ata at-tahiyya, raka'atai tahiyya. An gane? To kaga cikakken masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai shigo masallaci ta haka, in ya zo kafin ya zauna zai yi wannan. Sannan ya nemi ya Annabi ya ce a zauna a masallaci, ya zauna haka. Kowace ibada zai yi, ya nemi yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a yi, ya yi ta haka. Wannan masoyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na hakika ke. An gane? Amma ba ruwanka da neman sanin sunnarsa, bare kai aiki da ita, sai shekara ta zagayo kawai ka zo da ganguna kana biki, ka ce wai kai ne masoyin Annabi. A taɗi kake yi, wasa kake yi. Allah ya sa su gane tun kafin lokaci ya ƙure. Billahi lazi in mutum ya mutu a haka zai je ya sha mamaki. Allah ka sa su fahimta su gane. Abinda ake riko da shi shine abin da yake na ibada na addini, ba wani abin bakin ciki in ya faru a ta riƙewa ana maimaitawa kamar yadda 'yan Shi'a suka mai da ranar da aka kashe al'imamu Hussein ba. An gane? Malam ya ci gaba da cewa Bal innahum sarrahu bi takfiri ba'd a'yan ahli al-bayt. In shi'an nan sun fito ƙarara sun bayyana kafirtawarsu ga wasu daga cikin manya-manyan jigajigai na ahlul baiti, kan Abbas ammin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar al-Abbas ai jigo ne ko a ahlul baiti, domin a cikin baffofin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu wanda ya rayu da shi har ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai al-Abbas, cikin waɗanda suka yi imani. An gane dama waɗanda suka yi imani mutum biyu ne ko? Da wane da wane? Da Hamza ibn Abdul Muttalib, shi kuma Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi tun a yaƙin Uhudu, haka ne. Sai kuma Al-Abbas da Allah ya shirye zuciyarsa ya musulunta a amal fathi, shekarar da aka yi fathu Makka, an gane, wanda shine kuma ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam har ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bar duniya, Al-Abbas yana nan. A zamanin Abubakar Al-Abbas yana nan, a zamanin Umar Al-Abbas yana nan. Ila mun gane. Har ma Umar idan aka yi kamfa aka yi fari ba a ruwa, ba a yi ruwa ba, yakan zo ya ce, ya Allah, mun kasance muna tawassuli da annabinka sallallahu alaihi wasallama kai mana ruwan sama. Yau kuma za mu yi tawassuli da baffan annabinka, ya Allah kai mana ruwan sama. Abbas tashi kai mana addu'a ka roƙa mana Allah. Sai Al-Abbas ya tashi ya roƙi Allah, kuma Allah ya saukar da ruwa. Kaga jigo ne daga cikin ahlul baiti, mun gane. To amma in shi'a sun kafirta shi karara, haka suka kafirta shi. Iddawa annahu nazala fihi qawluhu ta'ala, sun yi da'awar cewa wai aya ta 72 a cikin suratul Isra'i akan Al-Abbas ta sauka, da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wanda ya zama nan gidan duniya makaho, ya makance daga barin bin hanyar shiriya, to haka nan zai tashi ranar lahira makaho, a makantar da shi barin bin hanyar gidan aljanna, wa adallu sabila. Sannan a gidan lahira zai fi ɓace hanyar, an ga zai fi sakin layi, aljanna ta yi gabas, shi zai yi yamma, a kai shuta. Allah ya tsare mu. Suka ce wai akan Al-Abbas wannan ayar ta sauka, wal iyadu billah. Yanzu Abbas za a ce ma wannan? Inda yan shi'a da gaske masoya ahlul baiti ne, suka ji wani ya faɗi wannan maganar, me ya kamata, me za su yi? Ai sai inda ƙarfin su ya kare ko. To amma abin mamaki, wai daga bakin su wannan ke fitowa, suke cewa kuma wai su ne masoya ahlul baiti. In ka duba Rijalul Kashi shafi na 53 za ka sami wannan bayani. Wa kabnihi Ibn Abbas, haka nan sun kafirta ɗansa ɗan Abbas ɗin, shine Abdullahi ibn Abbas, habrul umma wa turjumanul Qur'an, wanda shine cikakken bijimin malami na wannan al'umma. Abdullahi dan Abbas shine habrul umma, an gane, kuma turjumanul Qur'an, ƙwararren masanin ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Amma yan shi'a ba su bar shi ba, sai da suka kafirta shi. Faqad jaa fil kafi ma yatadammanu takfirahu bi annahu jahilun sakhiful aqli.
Ya zo a littafi mafi ingancin littafi cikin littafan addinin Shi'a, Alkafi, abin da ya ƙunshi kafirta Abdullahi dan Abbas. An gane? Wa annahu jahil, suna ce mishi wai jahili ne shi. Yanzu Abdullahi dan Abbas ne za a ce wa jahili? An gane? Abdullahi dan Abbas habrul umma wa turjumanul Qur'an. Yanzu wane ne masoyin Ahlul Baiti na hakika? Shi'a ko sunna? A mabiya addinin musulunci babu mai tantama ko shakka ko tababa kan kasancewar Abdullahi dan Abbas habrul umma ne, kan kasancewarsa turjumanul Qur'an ne, ba mai shakka akan wannan. Amma kun ga abin da yan shi'a suka ce. Tun yana ƙaramin shi, Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya riƙa jawo shi a majalisar koli. Yana da ƙananan shekaru, an gane? Wasu daga cikin manyan sahabbai suna ganin yaya za a riƙa kawo mana ƙaramin yaro wanda mu ma muna da 'ya'yan da sun kai shi ko sun girme shi, a sa shi a cikinmu a wannan majalisa ta koli. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu sai shiru, ba zai ce musu komai ba, shi ya san dalili. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu shine wata rana Umar ya karanta suratul Nasr ko suratul Tawdiya, sai tambayi ɗan majalisarsa, me kuke fahimta game da wannan surar? Suka ta bayani, wasu su bayani, wasu su shiru. An gane? Abin da suka tike a kai shine Allah yana ba da labari idan taimakon Allah Maɗaukakin sarki ya zo aka ci nasara, sannan kaga mutane tawaga-tawaga, taro-taro, ƙungiya-ƙungiya, jama'a-jama'a suna shiga addinin musulunci. To kai tasbihi da tsarkake Ubangijinka da godiya gare shi, sannan ka nemi gafaransa. Allah Maɗaukakin sarki mai karɓan tuba ne. Shine idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Mun gane? Sai suka fassara ta surar a haka. Su ce, Abdullahi dan Abbas, me kake fahimta? Irin fahimtar ka kenan? Ya ce, a'a, ni ba fahimta ta kenan ba. Ce, mecece taka fahimtar? Ce, ni fahimta ta ita ce wannan surar Allah ya saukar da ita ne ta yin bankwana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bankwana da duniya. Idan waɗannan abubuwan suka faru, to ya gama aikinsa, ya isar da dukkan saƙonsa, Allah zai karɓe shi. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ce, ni ma ban fahimci komai ba sai wannan, kuma wannan shine fahimtar Abubakar. Domin lokacin da surar ta sauka ana ta murna, ana farin ciki, Abubakar kuka ya kama yi. Ce Allah yana albishir cewa idan taimakon Allah ya zo aka ci nasara, aka buɗe Makka. Fathu Makka shine alfathu din a nan ai, an gane? Kaga mutane suna zuwa tawaga tawaga suna shiga musulunci, sai a koma ai ta tsarkake Allah, ana tasbihi, ana godiya ga Allah, ana neman gafararsa. Wannan ai abin farin ciki ne, kana kuka. Ya ce ba ku san abin da zai biyo bayan haka ba. Ce Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, shikenan rayuwarka ta zo ƙarshe. In aka yi haka shikenan Ka ƙara mai da hankali akan al'amarin lahira, kai ta godiya ga Ubangijinka, kana tsarkake shi, kana neman gafararsa. Abinda Allah yake nufi kenan. Mun ga fahimtar Abubakar kenan, fahimtar Umar kenan, fahimtar Abdullahi dan Abbas kenan, habrul umma wa turjumanul Qur'an, tun ma bai da manyan shekaru a lokacin. Kila mun gane. Kuma ya tsaya tsayin daka ya nemi ilimi a wurin manyan sahabbai. In ya san sahabi wane ya fi shi ilimi a kaza, sai je nemi karatun. Kun san yadda yake? Ba aikawa yake ya zo ba, yana cikin Ahlul Baiti, dole a zo, ko ba za a zo ba? Sai je gidan malamin. In ya je ba aikawa zai yi kira shi ba, kwanta zai a dokin ƙofar gidan, ƙura da iska duk su buɗe shi a wurin. Sai sahabin ya fito ya gan shi, shi haba haba ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da baka aika na zo ba? Ya ce a ni ilimi ne na zo nema a wurinka, kuma ilimi shi ake bi ba shi yake bi ba. A haka Abdullahi dan Abbas ya tara ilimi da karatu. An gane jama'a? Ta yadda idan aka zo magana akan tafsirin Alkur'ani mai girma, aka ce maka ga tafsirin Abdullahi dan Abbas, galibi akan sallama da shi da Abdullahi dan Mas'ud. An gane jama'a? To amma kuma abin mamaki, 'yan Shi'a suka ce wai Abdullahi dan Abbas jahili ne, sakhiful aqli, kuma mai raunin hankali. Wai mai raunin hankali ne. An gane? Wai mai taɓuwar ƙwaƙwalwa ne Abdullahi dan Abbas. Wannan soyayya ce ga Ahlul Baiti ko ƙiyayya? Amma kuma wai suna da'awar cewa su ne masoya Ahlul Baiti. Har ma a yanzu wani take da tada da suke ambatawa wai mabiya mazhabar Ahlul Baiti, ƙarya suke yi. Mun gane jama'a? Wa fi rijalil kashi, wancan bayanin ka duba Usulul Kafi juz'i na 1 shafi na 247, zaka sami wancan bayanin na abin da ya ƙunshi kafirta Abdullahi dan Abbas da jahiltar da shi da ma siffanta shi da tabuwan hankali. Allah shi kyauta. Wa fi rijalil kashi, haka na ya zo a cikin littafin addinin shi a Rijalul Kashi, akwai addu'a da suke suna cewa Allahumma la'an ibnai fulan wa a'mi absarahuma kama amaita qulubahuma. Wai ya Allah, ka tsine wa ‘'ya'yaye biyu na wani, ka makantar da ganinsu kamar yadda ka makantar da zukatansu. An gane? Wa'allaka ala hadha shaykhuhum Hasan al-Mustafawi, malamin addinin Shi'a Hasan al-Mustafawi yayi ta'liqi akan wannan, faqala yace, ku ji abin da yace da aka ce Allahumma il'an ibnai fulanin wa a'mi absarahuma kama ammaita qulubahuma, yace huma Abdullah ibn Abbas wa Ubaidullah ibn Abbas. Kaji karara shi abin da ya faɗi. Su suna yin alkunya, suna sayawa ko suna yin kinaya, sai su ce fulan. Shi da ya zo ta'aliki ya fito da abin karara, ya ce waɗanda ake nufi a nan su ne Abdullahi ɗan Abbas da Ubaidullahi ɗan Abbas. Ku duba Rijalul Kashi ɗin shafi na 53, Ku duba Mu'jamu Rijalil Hadith na Al-Khu'i, juz'i na 12, shafi na 81. Mun gane wannan, jama'a? Shin wannan soyayya ce ga Ahlul Baiti ko ƙiyayya? Amma suna da awar cewa wai su ne masoya Ahlul Baiti. Ya kamata waɗanda aka ruɗe su da wannan kururuwar su gane ƙarya ake. Ana son a kai su wani rami ne wanda wallahi ba za su iya fitowa. Allah ya tsare mu. Malam ya ce bal banatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ghairu Fatima shamilahunna hikdu Shi'a. Kai har ƴaƴayen Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, in banda Fatima, an gane? Shamilahunna hikdu Shi'a, ƙiyayyar 'yan Shi'a ta shafe su, ta haɗa da su. Bal nafa ba'dhum an yakunna banatin lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu ma daga cikin Shi'a din sun kore a ce sauran ‘'ya'ya mata kamar Ruqayya da Ummu Kulthum, sun kore dangantakarsu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun ce ba 'ya'yan shi ba ne. An gani? Wannan aƙidar fa har a Zariyan nan an faɗe ta, har a Zariyan nan a Zakzaky ya faɗe ta. Yana ganin an kai lokacin da za a fito da abin. Kasan sukan fara da shagube ne da jirwaye. Ye wani lissafi na shirme na ƙarya, ce yaya za a yi a ce wai waɗannan 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ƙila mun gane, jama'a. Allah shi kyauta. Fa aina mahabbatu ahlil baitil maz'uma? Anan malami ce to ina soyayyar ahlul baitin da ake riyawa, ina take? Idan dai har 'ya'yanka ba a ƙaunarsu, sannan a ce wai mutanen gidanka ake so, kai ka yarda da wannan? Wanda ya zo maka da wannan, me za ka ce da shi? Eh eh.
Raina hankali.
Eh, ka raina mun hankali. Ai mai ƙaunar ka to ya ƙaunaci zuri'a, amma wanda yake kore ‘'ya'yanka ce ba ‘'ya'yanka ba ne, sannan har ya fito yana da awarwai shine masoyinka da ahalinka da ‘'ya'yanka, a ƙarya ne. Ilzami na 140 ko haka ne? To na ku kenan 141. لقد شارك علي رضي الله عنه في زمن خلافة أبي بكر رضي الله عنه في حرب المرتدين. علي بن أبي طالب رضي الله عنه ya ba da gudunmuwa, ya shiga an fafata yaƙi da shi a zamanin Abubakar radiyallahu anhu yana khalifa. An gane? Lokacin da aka je yaƙan waɗanda suka yi ridda, Banu Hanifa ko da suka yi ridda a can Yaman, suka bi Musailamatul Kazzab. Ali ibn Abi Talib yana cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa, suka fita aka gwabza wannan yaƙin da su. Wa akhadha jariyatan min sabi Bani Hanifa, ya kuma karɓi wata kuyanga daga cikin kuyangi da aka kamo a matsayin fursunonin yaƙi cikin Banu Hanifa, ƙabilar shi Musailamatul Kazzab kenan, an gane? Wanda wannan kuyangar an jabat lahu fi ma ba'du waladahu al-musamma Muhammad ibn al-Hanafiyya. Wannan kuyangar ita ta haifa masa ɗansa da ake kira Muhammad ibn al-Hanafiyya. Ai kun san shi, an gane?
To wacce ta haife shi asali a wurin yaƙi aka kamo ta. Cikin abin da aka yi rabo, Ali ibn Abi Talib ta fada a rabonsa. An gane? Ya yarda da ita a matsayin baiwa, ya yi sadaka da ita har ta haifa masa wannan ɗa Muhammadu ibn al-Hanafiya. Mun gane wannan? To a nan wurin wa yalzamu min hadha, abinda hakan yake nunawa dole, anna aliyan yara sihhata khilafati Abi Bakr radiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya yarda da ingancin khalifancin Abubakar radiyallahu anhu. Mun gane jama'a? Domin shi ya haɗa rundunar, kuma shi ya tura, shi ya naɗa jagora, kwamandan da zai jagoranci rundunar. Aliyu kuma ya je aka fafata yaƙin yana ciki, kuma har aka zo da bayi da kuyangi aka yi rabo ya karɓa, kuma har ya yi sadaka da kuyangar tasa ta haifa masa ɗa Muhammadu ibn al-Hanafiya. An gane? Wa illa inda Ali ibn Abi Talib bai yarda da khalifancin Abubakar ba, lamar tada an yusharikahu fi hadha al-amr. Da bai yarda ya baiwa Abubakar gudunmuwa a wannan al'amari ba, da bai yarda ya yi tarayya da shi cikin wannan al'amari ba. In ya sa Abubakar radiyallahu anhu ba khalifa ba ne, to wanda ba khalifa ba ya isa ya tura rundunar yaƙi? Eh, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wanda ba shi ne shugaba ba na musulmi, na musulunci, ya kuma haɗa runduna ya ba da tuta kuma a bishi ƙwarai kuwa. An gane? Duk wanda ya bi shi ya yarda Abubakar radiyallahu anhu shine khalifa. Shi yasa ya yarda da wannan runduna, ya kuma yarda abin da aka yi jihadi ne. Dan in ba jihadi ba ne, me zai sa a samo ganima a raba a bashi ya karɓa? Cikin ganimar kuma har da abin da ya fi komai haɗari, bayi da kuyangi, kuma a kuyangin har yi sadaka da wata. Kun gane jama'a? Wannan ya nuna bai da ɗar ko tantama ko shakka ko ta baba game da khalifancin Abubakar. Abinda kuke ji na cewa wai Aliyu radiyallahu anhu bai yarda da khalifancin Abubakar ba, wannan tatsuniyar 'yan Shi'a ce da suka kirkira. Amma Aliyu ba haka yake ba. Wannan waƙi'ar ta tabbatar mana da haka. Mun gane jama'a? Akwai wasu waƙaye ɗin da yawa da suke tabbatar da haka, amma wannan kam ta fito da abubuwa a fili, mun ji mun gani. Allah maɗaukakin sarki shiryar da mu. Ina ga sai mu kwana. Dan Allah maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa darasi na gaba, sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Inda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai ɗin yake, ya taimake mu, ya ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.